Daga bakinsa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Tarihi na dai na farko, ni Bafulatani ne. Dukkan kakanni na guda huɗu, kowane mutum yana da kakanni guda huɗu. Ta wajen babansa biyu, ta wajen mamansa biyu. To dukkan kakanni na Fulani ne, ba inda muka haɗu da wata kabila. Mu Fulani nan Bauchi ne a lokacin da Bauchi take haɗe da Gombe. In kuma an raba Bauchi da Gombe, ko ina state ne, to mu Fulanin Bauchi ne, Fulanin Gombe. Ta wajen ubana ni Bafulatanin Bauchi ne, ta wajen uwata ni Bafulatanin Nafaɗa ne, wato can Gombe kenan. An haife ni 1927 cikin watan June, ina da kaman kwana 28, a 1346 cikin watan Muharram, 2 ga shi, ranar Laraba da hantsi. Kuma babana sunansa Alhaji Usman dan Alhaji Adam, mahaddaci ne. To na rayu a hannunsa, na haddace Qur'ani a hannunsa. Sunan uwata Hajiya Maryam. Daga baya tura ni in shiga duniya in je in gyara tilawata. Na shiga duniya kuma na gyara tilawata, har na ji suna faɗa mini gwani, suna faɗa mini gangara. Sai ya sake tura ni ce in shiga in nemi ilimi. To ya turo ni nan Bauchi a neman ilimi. To na soma neman ilimin, ba riga na samu ilimin da yawa ba, sai Allah sa harkar Shehu Ibrahim Kaulaha ɗin nan ta tashi. To dama shi baban nawa ɗan Tijjaniya ne, muƙaddami ne ta salsalar Umarul Futi, wato Muhammadu Ghali. To muna cikin shi ne kuma ya ban ɗariƙar. A wurinsa na haddace Qur'ani, a wurinsa na karɓi ɗariƙar Tijjaniya, shi Alhaji Usman ɗin. To da muka shiga harkar Shehu Ibrahim ɗin nan, sai ya zama kowace harka tawa sai ta haɗa da na maganar Shehu Ibrahim ɗin nan. Alhamdulillah, na samu rabo mai yawa cikin sha'aninsa. Na soma yin tafsiri kamar wajen 1900 da ko 50 da wani abu haka. Alhamdulillahi, na yi aure 1948, auren fari. Cikin alherin da Allah ya mini, ‘ya'yana tun suna ƙanana suke haddace Ƙur'ani. Da suna haddacewa tana da shekara 10, 11, har aka dawo 10, har aka kawo 9, har muka samu yanzu waɗansu sun haddace Ƙur'ani suna da shekara 7 7 da aihuwa. To na da ‘ya'yan da suka haddace Ƙur'ani 53, wanda ba su da rai a cikinsu guda biyu ne kawai, Dr. Hadi da Ahmad.
Kamar baki ɗaya za a iya cewa 'ya'yan malam guda nawa ne?
Alhamdulillah, suna da dama.
Jikoki fa?
Jikoki mahaddata 43. Daga waɗansu ne sun kai 100 da wani abu, na ji suna ana faɗa jikoki.
Kai batun cewa kakanninka Duk Fulani ne.
duk Fulani.
Bi ɓangaren uwa daga ɓangaren jihar Gombe ta yanzu, ɓangaren uba kuma daga jihar Bauchi ta yanzu. Takamaimai a wani gari kai aka haife ka?
Ani a garin da aka kasan mu dan fari Fulani a gidan uwarsa ake aihuwarsa, saboda haka aka haife ni a Nafaɗa, garin uwata ɗin.
Allah shiga wata malam, matanka nawa ne?
Mata na huɗu ne, da kuma na daɗe ina tare da mata huɗu ɗin nan. Waɗansu kan tsufa ma sai su yi ritaya da kansu, sai kuma in sake samun waɗansu.
Yanzu idan aka dubi karatunka na addini, wani ɓangare ne ka fi ƙwarewa?
Na farko ɓangaren da na fi ƙwarewa shine sana'ata, shine Alƙur'ani. Daga nan kuma da yake tafsirin nan, malaman tafsiri sun ce lalle na iya tafsiri, in ji su, a cikin abin da na ƙware da shi, Ƙur'ani da tafsiri da kuma harkar ma'arifa. Harkar ma'arifa shine ilimin zuciya wanda ake kiransa ilimin tarbiyya ko ilimin mukashafa. To nan ma masu shi sun ce na san shi, kamar shi Ibrahim ya ce lalle na san shi. Sauran ko ilmomi ina tattabawa, su hadisi, su luga, su li'irabi, su tasrifi, su wane ne, su fiqhu, ina tattabawa.
Wasu masu sauraron tafsirinka abin da suka lura da shi shine idan aka yi ma tambaya yayin da kake tafsiri, kakan fi amsa tambayar da ba da misali a maimakon ka amsa ta kai tsaye. Mecece hikimar yin haka?
Wato su buga misali wani runduna ne na Allah mai shigar da ilimi cikin kawunan mutane. Idan ka kawo amsar magana, sai ka buga misali na jawo hankalin mutane saboda fahimtar da su. Shi buga misali yana jawo hankali a fahimci abin da aka faɗa.
Ko ka yi karatun boko?
Ko ABCD ban yi ba.
Ba kai karatun boko, to ya ake gwagwarmayar rayuwa ta zamanin yau?
Eh to, da yake muna tare da masu bokon, masu bokon waɗansu sun zama 'ya'yanmu, domin muna da 'ya'ya wanda suka samu doktora, dokta, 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 ba ɗaya ba biyu ba.
Me ya fi baka sha'awa a rayuwarka?
Babu kaman Ƙur'ani nan da mai da shi sana'ata, da kuma ɗariƙar Tijjani nan ta zama rayuwata, kuma da dukkan mutum.